ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما.
Ya ce ina neman aure, duk da cewa ni musulmi ne, amma yanayin karatu ya haɗa mu da Kirista. Tana da mutunci kuma soyayya ta kama ni. Shin algafarta malam, wata shawara za ka bani gurin aurenta dangane da zamantakewar auren shi kansa?
To, da farko auren ahalil kitabi, ba Yahudiya ko ba Nasariya, ba haramun ba ne.
Haka.
Duk da za a iya aurenta a hali biyu, akwai daru harbin, akwai kuma ita kanta ba Yahudiya kashi biyu ce ko ba Nasariya. Akwai ahalul zimma, akwai ahalul harbin. Ahalul zimma shine wacce take ƙasar musulmi, haifafiyar garin ku ce, haifafiyar unguwar ku ce, ko local government ɗin ku ce, ko ma ƙabilar ku ɗaya, ko ma dangin ku ɗaya.
Haka.
Amma shi yana musulmi, ta tana nasara, amma dangin su ɗaya, ko ƙasar su ɗaya, ko garin su ɗaya, ko gidan su ɗaya. Wannan shi ake kira ahlul zimma. Ga ta ahlul kitabin kuma ahlul zimma. Sannan kuma ahlul harbin shine ka je ƙasashen Turai ko ƙasashen Amurka wanda da mu da su dama ba a zaman doya da manja ake.
Haka.
To wannan kuma shi ma a can za ku zauna ko tahowa za ku yi. Shi ma akwai waɗannan ƙa'idodin da aka sa.
To.
Akwai dokoki wajen guda 15 da malamai suka shimfiɗa kafin mutum ya auri Ahlul kitabi. Da farko sai ya zama cewa kafi ta ƙarfin addini, kafi ta ƙarfin ilimi, kafi ta tattalin arziki, kafi ta faɗa aji, kafi ta gata, yadda kai zaka iya jawo ta maimakon ta janye ka. Da yawa mutum ya auri ahlul kitab ta janyo shi ya koma addininta.
Ya salam.
Da yawa mutum ya auri ahlul kitab ya janye ta ta koma addininsa. Da yawa mutum ya auri ahlul kitab kowa ya tsaya akan addininsa.
Ga mas'alar 'ya'ya
Da yawa mutum ya auri ahlul kitab bayan rasuwarsa ta kwashe 'ya'yan ta mai da su addininta.
Ya salam.
Da yawa mutum ya auri ahlul kitab bayan sun rasu ya kwashe 'ya'yan ya mai da shi addininsa. Da yawa mutum ya auri ahlul kitab bayan sun rabu, 'ya'yan da suka bi ta suka koma addininta, 'ya'yan da suka bi shi suka koma addininsa.
Gaskiya ne.
Saboda waɗannan abubuwan malamai suka yi nazari cewa lalle mutum ya auri musulma. Amma ba haramun ba ne ya auri ahlul kitab in yana da ƙarfin da zai iya tsayawa akan addininsa, ko da tana nata yana nasa, ba wanda zai ja wani. Sannan an zo haihuwa kuma zai ɗebo 'ya'yansa in a can ƙasar ne ya dawo da su ƙasar musulmi, su zo su tashi da addini da tarbiyya irin nasa.
Haka.
Da zama sun bi babansu.
Haka.
Amma a can ƙasashen dokokin sun fi ƙarfi akan mata. So in an rabu ma 'ya'yan za a ƙwace ne a ba matar.
Ya salam.
Ita ko matar tunda bata shigo addinin ka ba, da wuya ta koya musu irin addinin ka. Kuma tana koya musu nakan, ai nata daban take yi, kuma addinin uwa ya fi ƙarfi tunda tana aikace aikace take yi suna gani. Za ta tafi coci ce ku yi sallah ne?
Ina.
Ko kuma yi sallah ta su ce lalle sai sun yi sallah.
Ina.
Sun ga ita ba ta sallah.
Gaskiya ne.
Saboda haka kaga akwai hatsari kenan na zuriya mutum da makomarsa a dangane ga auren ahlul kitabin da ba haramun ba ne.
وأنا على ثراك وليد قد نما وسما، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.